اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. إن الله هو التواب الرحيم.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة، والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئاته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da dasa da amincewarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗin mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya ɗare mu, ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwar mu da gaban mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah ta'ala shi masa kube da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna fi su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatu mu da gabata muna Suratul Baqara, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 186. A yau muna 24 ga watan 1 2025, wanda ya daidai da kuma 24 ga watan Rajab, shi ma 1446. Muna zama na 25 a wannan sura, zama na 24. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 187. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم كلوا واشربوا حتى يتبين.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya nemi mana bayani akan abin da shahi a hukumce-hukumcen azumi da kuma kumawa ga Allah, ga a roƙi Allah musamman a cikin wannan watan na azumi da makamantansu da wuraren da ake roƙon Allah. Sai Allah yake dawa da muwa yake cika mana hukumce-hukumcen azumin da ya kamata bayu su kiyaye da kuma abubuwan da ya kamata su tsare. A ƙarshe kuma Allah ya mana jan kunne a cikin wannan aya mai girma. Allah ya gindara dokoki da ga wannan ayoyi da kuma ayoyi su gabata. Dokar Allah ko kusa gare ta kai bale kai to na tsallaka ta. Allah ka ba mu ikon tsarewa. Mallan ya ce summa raja'a billahi siyaqul ila kalamin ala sawmin. Sannan Allah ya dawo da mu ga tsarin magana zuwa ga azumi wa tamamul ahkamihi da cika mana hukumce hukumcen azumi. Allah ya ce uhilla lakum lailatus siyamu rafathun, an halatta muku daren azumi ku yi saduwa, bi ma'ana ifda'u, ku yi saduwa ila nisa'ikum zuwa ga matanku bil jima'i da yin jima'i. Wa huwa naskhun lima kana fi sadr al-islam. Wannan aya tana shaye farkon abin da akan farkon musulunci min tahrimihi, na haramta jima'i da ko da dare da azumi ya zo. Wa tahrimu akali wa shurba, an haramta maci da sha ba'da al-isha'i, da bayan an sallar isha'i. A farkon musulunci ba a kuma cin abinci ko sha da an yi sallar isha'i. Aw ba'da al-riqadi, ko bayan kwantawa, da an kwanta aka falka to ba kuma cin abinci. Wa kanu idza salluha, farkon musulunci musulmi sun kasance suka sallaci isha'i aw namu ko suka yi bacci, walau qabla alwaqtiha, ko da gabanin isha'i na suka yi bacci, harrama alaihim kullu min thalatha, duka abun ga guda uku, jima'i da ci da sha sun haramta ila lailatul ukhra, sai kuma wani dare. To Allah ya ce hunna, waɗannan yanzu an ba ku halar ku sadu da iyalanku, hunna libasun lakum, matan ku sutura ku ne, wa antum libasun lahunna, ku ma sutura na gare su, kuna kare mutuncinsu suna kare mutuncinku. Wannan Ubangiji Allah ya yi umarni da wannan irin dangantakar aure da akwai tsakanin mata da miji da ruha asirin juna. Kinayatu mallaci kinaya ta anta adifihuma, anta adiqihuma, na runguma juna da ake yi, aw ihtajin kullu minhuma ila sahibihi, ko kuma buƙatuwar kowane ɓangare ga wani. Allah ya ce alimallahu, ya ku bayan Allah, Allah ya sani, yana sane, annakum kuntum takhatanuna anfusakum, kun zan kuna samun abin nan cutuwa ga kawunan ku, bi hamliha, da dora makan kuma la tastadi'u min tarki, ga abin da bai yiwa ku bari, kun yi haka kawai ibtiga mardatullahi, dan neman yarda Allah. Abincin kana so ne, amma Allah ya ce to da ayi kwana ba a kuma ci, ko da ayi sallar isha'i, haka saduwa da iyali. To Allah ya ce ya san wannan abin ya gundure ku, fataba alaikum, yanzu Allah ya mai da ku zuwa ga sauƙi. Raja'a bikum ila sayr yusr, ya Allah ya kawo ku zuwa ga sauƙi. Wata da sauƙa ba da tajarruba, bayan jarraba ku da an kai. Kenan Allah yana jarraba bayu ne da abubuwa don ya ga ƙarfin imanin su da riƙon su ga addini, kamin kuma Allah ya ɗauke musu wasu abubuwan da ya kasa buƙata. Wa fa ankum, yanzu Allah ya yi muku kuɗo, ya yi muku fi ma khadatun bihi, na kurakuran da kun ka samu min zalika na haka. Wa qala Umar wala gairihi wa gairihi, wani Umar ya fada cikin wannan da waninsa. Wa atazuka uzuri ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, cewa sun sa wa abin nan shawar iyalinsu ta kama su. Sai Allah ce fal'ana, to yanzu idan uhilla lakum, yanzu kan an halitta muku, bashiruhunna, ku yi rungumar matan ku, ai jami'uhunna, ku yi kwanciya da su, wabtagu, ku nemi idlabu ma kataballahu lakum, abin da Allah ya halitta muku, ai abaha min aljima'i, abin da Allah ya halitta muku na jima'i, au qadaruhu, ko abin da aka kaddara ga jima'i min alwal, samun 'ya'ya. Wa kulu wa sharabu, hayyu cikin dare ku ci ku sha, lailatu kullahu, dare dukkan azumi ku ci abinci ku sha, hatta ya tabayyana lakum khaytul abyad, har zare fari ya bayyana min khaytul aswad, daga zare baki, Min alfajr, kita alfajri, ay as-sadiqu alfajri masa abin sadiqi. Bayan al-khayt al-abyad wa bayan al-aswad, sai aka bayyana mana menene zare hori da baki. Shi aka shahi mahfuzu, aka dobe wannan, aka shahi wannan labarin. Ay min al-layli shabahu, an kamanta dare da zare, ma yabdu, da abin da ke bayyana gare, minar bayani na haske, da ya bayyana kamar haske na anka abin da aka bayyana ma. Wa ma yamtaddu ma'ahu, da abin da yake dogewa da wannan hasken, min algasi, na duhu. To aka kamanta su bi khaydaini, da abin da zaruka guda biyu, abyad wal aswad, fi imtidadin, a wajen miƙe wasu. Summa atimmu siyama, Allah ya ce to daga nan, daga keto alfijiri, ku cika azumi, ila laila, zuwa dare. Da alfijiri ya keto, to da an haramta ma ci da sha da saduwa da iyali, ila dukhulihi, har zuwa shigowar dare, bi gurubi shamsu, da haɗuwar rana. Malla ya ce walan ma kana itikafi, yayin da ya zai itikafi, wa huwa min a'malil khair, yana daga cikin ayyukan alheri, liman ya tadawwa bihi, ga wanda kayin aishi don nahila, yushariku sawmu, kuma ya tarayya da azumi, fil galibi, ga mafi yawan ahkami, kumce kumcensa. Alhaqahu, sai Allah ya gama shi da maganar azumi, ya shigo da itikafi, fil qur'ani, ga abin a cikin qur'ani, bai saboda azumi, idh huwa juz'un minhu, da itikafi kamar wani ɓangare da cikin azumi. Wa bayyana hukumi, Allah ya bayyana mana hukuncin sa, fi hadhihi al-aya, cikin wannan aya al-atiya, bi tahrimil jima'i. To shi ka mai itikafi an haramta mai yin jima'i, alal mutakaf, ga mai itikafi, lailan ko dare, au naharan ko da rana. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce wala tubashiruhunna, kada ku yi saduwa, ai nisa'akum, matan ku, wa antum akifuna, alhalin ku kuna masu itikafi, almuqimuna, ku tsaya bin niyyata itikafi, da niyyar itikafi, masallaci, cikin masallatai. Muta'alliqun bi itika mu'akifuna, shi wannan masajid din yana ta'aliki da itikafi. Tunda kuna haɗu a masallaci, wai kuna yi itikafi, to an hana ku saduwa da babin da naku, ba wai kuna cikin masallaci ba, ko ku fita wajen masallaci na. Wa hiya liman kana yakhruju wa huwa al-mutakif, ko da ga bai hitowa na yana itikafi, fa yajami imra'atu sana da imani wa ya'udu, ya koma, an hana mai. Wa amma al-mubasharatin manhi anha, amma mubasharar da an ka hana, wa ammu min an takuna fil masjidi, mafi gamewa cikin masallaci, aw kharijihi, ko kuma wajen masallaci, li uzurin, wanda wani uzuri, la yanqada wa itikafi, wanda bai saka yanke itikafin ka. To har yanzu kana da haramcin itikafi, baka saduwa ko abin nan haɗuwa da iyalinka. Summa qaba ta'ala, sannan Allah ya taqibi, ya biyo baya, ba'da tafsil ahkami sawm, bayan ya fayyace mana hukumce kuma azumi, wa ma ya ta'allaqu, da abin da ke ratuwa bi da shi. Allah ya ambata mana min zikirin du'a, da ambatan addu'a'i wa itikafi, itikafi cikin ayu gabata. Fa qala, sai Allah ya ce dukkan wa'annan bayanan da suka zo, tilka ahkamul mazkura, waɗannan hukumce hukumcen da aka ambata, hududallahi, dokoki ne na Allah, haddaha li ibadihi, Allah ya gindira su, ya kawo su ga bayansa, li yaqafu inda hadon, su tsaya ga inda Allah ya sa musu doka. Fala taqrabuha, kar ku kusanci wa'annan ƙetare dokar, ba ma ka tsallaka ba, in ka tsallaka ka yi kusa. To sai Allah ya ce ko kusa ka yi. Ablaga, a ce kada ka yi kusa ya fi ƙurewa ga hani min la ta'atadu, haka ka tsallaka, domin wanda an ga ce ka tsallaka ne ya kawo kusa. Mu'abbaran bihi fi ayatul ukhra, ayi lura da shi kuma a cikin wata ayata daban, li'anna an-nahy al-qurbi, domin hani na cewa kaka yi kusa, ashaddu, ya yi tsananin hani, min nahyi ta'addi, daga hani tsallakawa. Kazalika, kamar haka na, kama bayyana lakum ma zikira, kamar yadda aka bayyana muku abin da ya gabatu, yubayyinu Allahu ayati, haka Allah ka bayyace ayoyinsa ga mutane, linnasi, ga mutane, la'allahum ta'addabta, dan cewa su ya taqu, su ji tsoron Allah, ai su ji tsoron maharamu, haramce haramce da Allah ya kawo musu. Allah ya gindara mana dokoki da bayyana mana abin da ba ya so da bayyana mana abin da ya kaso, waɗannan don rahama gare mu. Lalle in mun ka aikata su, tabbas za mu samu tsoron Allah. Allah ka ba mu shiya. Wal qa'ida, mallace ga wata ka'ida, annal ahkama, hukumce hukumce, idza kana nawahi, in hani na, yuqalu fiha, sai a ce su wala taqrabuha, kar ku kusance su, ala haddin wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Hani na ba magana ka kai zina ba, kan ma kai kusa ga zina, magana ce da daɗin baki da kina da kyawo ko wallahi da daɗin ko ga waya ko waye, kan ma ku kusa, don sai an yi tsaya ana surutu na ana ba da labari a ji waye, duk wani abu ka shiga, to kowannen ka yi.
Idan ba kai kusa ba, mai ga wannan tsallaka dokar Allah. Wala taqrabul mal yatimi, kuma Allah ya ce kar kusanci dukiyar marayi. Ba magana ka ci ba, tunane haidar sama ga ranka ka ɗibi wani abu na dubara ko na wani salo, Allah ya ce ka yi. Wa haka za haka dai abu yake zuwa. Wa in kana awamiri, amma in hani na an ka yi na umarni, yuqalu zai ce la ta'taduha, kar ku tsallaka, ai la tajawazu, haka tsallaka su. Walamma kana nahyu an akali amwalil nasi, yayin da ya zan hani daga cin dukiyar mutane, ba'adun min ba'adin, sashe da sashe, kaffan an shay, shi ma kamewa na ga wani abu. Masalan kaffin sa'im, kamar kamewa mai azumi, an nufi da abin da karya mai azumi. A tabahu, sai Allah ya biyo da wannan aya bihi da wannan bayani. Fa qala ta'ala, sai Allah yake cewa:
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana abubuwan da a dukiya tsakaninku da kai da bayu, Allah ya kawo doka kuma ya hana mana taɓa su ta kowace irin huskar da bata halitta ba. Kai bawa, ka tsaya ga inda Allah ya ɗora ka, ga abin da Allah ya halatta ma, ka wadatu da shi. Ya wannan shi ke kama da tsuwa da kwanciyar hankali. Irin abin da muka ciki a yau na rashin gaskiya, kowa yana gani sai ya rayu da jinin wani, ba abin da zai ƙara mana illa wahala nan duniya da kuma wahalar lahira. Ba sanda za ka hutawa. Yadda ka shirya dubara ka cuci wani, sai Allah ya sa wani shi ko shirya dubara cuce ka. Amma da ka tsaya gaskiya, kai ma sai ama gaskiya. Ɗan sanda ya tara titi ya amsa kuɗi, shina gani ya samu kuɗi, ya mun samu haraka. Sai ya zo kasuwa, me aka ce masa, takalma na 10,000 ce mai 55,000. Duk inda ya buga musu hannu yake, saboda bai gaskiya wasa ce wallahi kuɗin banza na buga shi dan gwamnati na kwastan ya taya ciwo haka kowa ga don haka. Amma in ka tsaya ga halar, sai Allah ya sa musu albarka. Ka samu 10,000 na halar, sai Allah ya azama lalura 2,000, haka na rara kuɗi. Amma kuɗin haramun, sai ka samu 100,000, Allah ya azama lalura 250,000. Ka ga yanzu akwai aiki gare ka. Magana ɗarin da ka samu ko isa ba su ba, sai ka buɗe ƙari, ba hutawa, ba abin da a zama lahiya ga al'umma su tsaya ga halar. Amma a yau mun gina ƙasarmu da kanmu ga cin dukiyar haramun, har dai mu ina tausan kawunanmu, amma ina tausan 'ya'yanmu. Mu a da duk wanda awarinmu da yannanmu sun sani aikin kama in an kai ga shiya an ka ce sai an ba kwabo a wancan lokaci kaka zuwa hau da aka yi ma gidanku. Idan ka zo gidanka an ka ce gidanku aka ce ba kwabo, sai ka ce wane aka yi bani kwabo, mahaifiyar ka faɗa ta kai ba kai ba aikin sai da kuɗi ko ba kana ba. To yanzu uwaye mata da ku uwaye maza mun gina 'ya'yanmu, duk da kai za ka son aiki sai ka ce to in mun kaza ka zai ga naira 10. Dan Allah bi ka gwada ma ɗanka, kai da ba a gwada ma son dukiya ba, ga haka ya rikice kamar mahaukace kura. Ina ta ga waɗanga 'ya'yan da mun ka gina ma son kuɗi to suna yara. Ai su in sun kai inda mun ka kai, wallahi Allah ya sauka. Kila in kaji ana dafa nama mutane a ci sai an su za su farawa. Allah ka sauka mana. Allah ta'ala ce wala ta'kulu amwalal bainakum, amwalakum bainakum, kar ku ci dukiyoyin da a tsakaninku. Ai la ya'kulu ba'dukum malal ba'di, kada sashe ci dukiyar sashe, bil baɗi da haramci, ai haramun da haram shar'an, a shar'ance, ka sarƙata kamar sata wal gasb da ƙwace. Ta kowace irin huskar da zaka ci dukiya ta ɗan kasuwa ce mai kulla dubara mai sunane da waye, saboda duniyar ga yau ta ce kowa da shi da ana jahannama. Dan siyasa ba gaskiya, shi ya zama ya yarda cuta gidansu na. Ma'aikacin gwamnati haka na, shi ma ya yarda da su za ana jahannama. Babu ofisa, babu wane ne wane ne. In ka taho wajen alkali suka ce ai mu a uwa uba, sarakuna su ma sun bi su, al'umma kowa.
Malamai da su aka cin haramun shi irin aka ga wai an da kuɗin na malamai, malamai na kokuwa. To mallam ya kokuwa akan kuɗin malamai da wani rage. Ko a ba mallam kuɗi ka ce wallahi kuɗi to na son kai, hey mallam da Allah ina son kai don ka samu angali su a nan cikin aljihu. Wannan wai ka kada wai mutane kamar wawaye. Allah ya sauka. To malamai sun dawo da su aka cuwa-cuwa, ina na za a samun nasara? Ka rasa gane ina na za wani da ba ta ka taɓawa. Mata a cikin gida sun ce su zuwa a jahannama. Mace ta ƙulla nono ta zuba mai ruwa don ta samu, ta yi zollo da gwangwani don abin taso. Mai ice ya aza ƙanana ya kawo manya don dai a ta jahannama da shiya. Mai shinkafa ya buɗo mara kyawu shi haɗa da mai kyawu don ka a ta jahannama ba a gane ba. Mai sai da yadi sai ya ja yadi ya gwada ma, kana ɗaga sai cire yanci ɗaya sai kama sal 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 ya cika ko yadi 20 ko an yanka ya cire abin nan guda guda, mita guda guda da inci guda guda, da ya cire inci da ya sassa ma yadi 20, kaga ya kusa da wani yadi. In ya kuma samu wani yadi 10 ya da yadi guda. Da haka za ana jahannama wai karo wai in baka haka na an bai taya wallahi bai ko taya. Kowa da ƴan kasuwa da ma kowa wai dole sai ya ci haramun. Da in ka aje mashin ɗinka bakin titi kana zuwa ka ka dawo a gidanka, ka aje mashin ka kwanta lahiya lau. Yanzu fa ba da aka yi da ƙarfin ya shiga ɗakin gidanka a ɗauko. Ko an ce ma a al'umman mu nan a ƙasar Hausa irin wannan yanki namu ana tunanin a bige mutum da guduma a anshi mashin gare ka ce bai koyewa. Muna yan yara can muka ji ana cewa can kudu ana yi. To yanzu dan musulmi dan bahaushe shi ka sa guduma ya bige wani dan ya anshi mashin ne, ya mai da ɗiyan wani marayu don shi ɗiya su ci abinci, ya kashe uban wani shi don ya sai da mashin, ya ɗauko mashin ɗin kusan 500,000 ya zo a sashi 200,000 hannun shi ko 150, a ba shi su kwana nawa za su yi? Ko kuɗi na albarka, kuɗin haramun za su ma albarka don irin wannan mugun hanya da ka bi? Balle ina kuɗin suka zo, ko na gaskiya yanzu suna da albarkar, balle na haramci. Ta kowane irin ɓangare al'umma suna son su rayu, sun manta da wannan rayuwa ba ta rayuwa ba. Akwai yan musalmadi ranar da wama. Wallahi duk abin da ka ci ba ci na kai ba, bala'i da ka jama kan ba na halar na ba. Allah ka sauka mana, Allah ka bai da mu akan hanya. Al'umma mai ta riƙa ce a yau taka baɗa mu ɗan mu waɗanga ƴaƴa namu. Ka ga yaro na bakin titi ya ƙi karatun boko, ya ƙi na muhammadiyya, ya ƙi ka koyon kasuwanci, uba ne ya kai tela ya ƙi, ya kai shi kaza ya ƙi, ya kai shi kaza ya ƙi, kuma ya dawo bakin titi suna shawa. Allah ya kawo lokacin mu ma za mu da zaman titi. Wannan da kaga yana lokaci ne ba zaman titi ba. Wasu yake shi yanzu a buɗa mai shago, wai a cika mai shago, a cika mai shago da kaya tat ne ya zo ya haƙe. Allah gani ne in uban haka ne uban ka yi halaye sa shagon tammashi kila wani hadda ko yayi. Amma kai yanzu wasu ka cika ma shago, yanzu wanda bai san ciwon buɗe kuɗi ba, ka cika mai shago da miliyan 2 ko 3 wuce nan, ka aje mai kaya, kamin baɗi bai ka son gaske kwalaye wallahi. Ai za ka je ne ka fara tasarrufi, a ga ka fara tawassuli sannan uban ka ƙara ma, ba da ƙarfi kai ka kwanta ɗaya ba wai. Ko kuma ai an aje musu dukiya, an aje ma dukiya, komai an ka aje zai zama ne in ci akai. Allah ka shirya da al'ummar mu. To Allah ya ce kada ku ci dukiya da barna, wa tadlu biha, ku tunkuɗe wannan dukiyar, ai bi hukumata haka hukuma, aw bi amwalil rashawa, ko da dukiyar rashawa, ka ba da cin hanci ilal hukami zuwa ga masu hukunci, litakulu don ku samu wani yanki a yi muku hukunci, fariƙan wani yanki min amwalin zankin dukiyar mutane, mutalabbisi na kuna masu cuɗai bil ismi da sabon Allah. Kawai ka kai cin hanci alƙali ya baka gaskiya, yanzu ta tabbata abin da kowa ka kallon ka da an ce da haka shari'a sai ce a wallahi baka yi mai. Ina rashin ima game da gaskiya? Ai ita gaskiyar ce a kotu, amma saboda mi ka in ba ka da kuɗi ba ka da hujja, sai a kama maka yawo da hankali. Ko a alƙali in ya ga alama ɗan kawo kai sai ka shari'a ga sai ta kan banka ma rana, kullum ya sa ma rana, da ya samu kwana 2 3 baka taho sai ciya ko shari'a ka kana baka wancan shari'a ba, ka yi zuwa ba adadi ya ƙi da shari'a, amma kuma yanzu ya samu ɗan kwanuka da kai uzuri sai ya ce ya soke.
Kama yawo da kai har gaji ka ci ka bar mu Allah. Wallahi akwai aiki jahannama wannan da kotukan mu da wani duk wallahi ba ai kunci sai an koma inda Allah ya jaji da ƙwarai. Allah ya sauka mana. Wa antum ta'lamuna, kun san wannan dukiyar taku haramun ce, annakum mubdiluna anna tawke. Wa min hadha yu'lam, mallan ya ce daga nan za mu gano annal hukumul hakimu, hukuncin alƙali la yahillu haramun, bai halatta abin da haramun. Don alƙali ya ɗauki dukiyar wani ya baka, kuma kai ka san ba takata ba, ba ta sa dukiyar ta zan halal gare ka ba. Wala ya haramun halala, kuma ba ta haramta abin da halal. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ce kun gane ku kuna kamun hukunci, ya zama ɗayan ku ya iya magana ga abokin magana ta yi, in yi hukunci da abin da na ji a kai ne, ya sani kowa ni yanka ma dukiyar wani ni bashi ba akan haƙi ba, na yanka mai wani yanki da na jahannama. In ko annabi na hukuntawa bai zan halal ba, ba wani alƙalin duniya da ka hukunta ma zan halal. Don haka ana hukunta ma in alƙali ya tsira ya yi hukunci ga abin da ya bai daga rai, shi bai da hukunci zargi a wajen Allah. Ka yi ƙarya kan rance da Allah kan ƙarya aka ba ka kaya, in kowa ya koyi gare ga Allah bai koyi ba, za ku haɗu da Allah. Inna ma huwa multazimin fi zahir, ka sani hukuncin alƙali yana da zumtuwa na ga abin da an bayyane. Wa ismu ala muhtamilun, lehin shi ga wanda ya ɗauki wannan fi akai ne. Allah ka sauka mana. Summa intaqala siyaqu, sannan tsarin magana ya cira ta da muwa ila bayanin hawalin nasu, zuwa ga bayan alan halayen mutane ba ta naqil islam, bayan sun karɓi musulunci. Fa innahum ya'tuna bi as'alati, suna zuwa tambayoyi tarshidu mai dora su fi hayatun ga sabo yayin aljadida sabuwa. Wa rubbama sa'alu su'alan, da yawa mai tambaya yake yin tambaya ma wasalu ila maqamil fahmihi, bai kai bagiran da zai fahimci wannan tambayar da yake ba. Wala yastafiduna fa'idatul maqsuda, kuma bai samu wata fa'ida da ake buƙata a samu. Fa ba da ta'ala, sai Allah ya fara bi tawjihil wujuhi, da fuskantar da fuskokin mutane. Innahu cewa idza arada sa'ilu, in mai tambaya yana niyya an yas'ala shi tambaya, fa yas'al su'alan yafahu, shi tambaya mai yanfa'uhu da amfanin sa, wa yastafidu bihi, kuma ta yi amfani ga rai fi dinihi ga addinin sa, au fi dunya ko ga duniyarsa. Fa qala, sai Allah ya ce
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake fayyace ma al'umma mai tambaya in zai na yi tambaya daga amfaninsa duniyarsa da lahirarsa. Kada ka ci tambaya don ɗaya baɗar ƙurewa ko cin huska wani ko a tada rigima. Haka ɗaya wani ma wanda ta ana karatu ko ana wa'azi ko ana me ya kaɗa tambaya don ɗaya ta rigima. To shi ma yana da kyau malami irin wannan tambaya, in ka ji tambaya da ka ɗaya rigima ba ta fa'ida na ba, ta tabbata abin da aka gane addini. Don Allah haka ma ka tsaya ka mai da kanka irin su a riƙe tauri a tayaya ai ta gardama, wallahi bai yadda, wallahi bai yadda ba. Ko wani sai ya gama bakin titi gardama sun yi kare jini abin jin bahaushe, ai kace kace da juna, sannan a ce aje inda malami tambaya, wallahi ni kaza wallahi ko faɗi ban yadda ba. Ta yaya ka ce ko faɗi baka yadda ba za a faɗa ma? Akwai amfani faɗin? Ba ya da amfani. A ana tambaya ne don a gane. Ko wani mutumin da ko sallah bata dame shi ba, amma sai ga zo da tambaya, wai an ce Isa na ko bai dawowa, je ka yi sallah ta kun ka zama musulmin ƙwarai. Wanda bai ko riƙa addinin ba, me ya amfani Isa dawo ga iska kahiri? Ya amfani? Ashe ka gane addinin ka shi a gaban ka. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce sa'alunaka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, suna yi maka tambaya ya ma'aikin Allah anil ahilla ga jijjidan wata, jam'ul hilal. Lima tabdul daqiqa, don me wata ka fara wa yana ƙarami, sun mata zai kama karuwa hatta tamtalo, hatta cika nuran da abin nan ga haskanta. Sun mata udu kama ba da, sannan wata sake dawo kamar da ya faru. Wala yakunu ala halin wahidin, bai zama hali guda ka shamsu kamar da rana take. Qul lahum, Allah ya shi ansa da kai ne ce ga ya musu ya ma'aikin Allah, hiyal mawaqitu, Shi wata dama mun ba shi na don lokuta, jam'ul miqat, mawaqitu linnas, lokuta na sanusuwa ga mutane. Ya amaluna biha awqatin, ya alamuna biha awqatin, da su mutane ke sanin lokuta za su zaru'ihim, noman su, wa mutajirim, da kasuwancin su, wa adadin nisa'im, da iddodi ga matansu, wa siyamin, da lokacin azumin su, wa ifdarihim, da lokacin ajewa ai sallah. Wal hajji, kuma da wata ne ake yin hajji, adafan alal nasi, da hajji da wata ne ake gane cewa ga watan hajji, lokacin hajji yayi. Ai ya alamu bi hal waqtahu, da waɗannan watanni ne ake gane lokacin hajji yayi. Walasta marra ala halatin wahida lam ya'rif zalika, da ya dawwama akan hali ɗaya da ba ka gane yanzu watan rana kaza ne, kamar da take da rana kana gane yanzu ga rana kaza ce, ai ba ka iya ganewa. Haza min jawabi sa'ilin bi ghairi ma sa'alahu, wannan ita ce ansa ba da mai ansa, a ba mai ansa tambaya ba abin da ya tambaya ba. Me yasa? Tambihan, don a faɗakar da shi, ala annal aula, abin da ya dacewa, lahum, gare su, an yas'alu, su tambayi, an haza, irin wannan tambaya, mujabin bihi, wanda an ka ansa musu. Li'annahu, don ko sanin amfanin watan, huwa allazi ya'inuhum, shi ke taimaka musu. Ikhtilafil qamari, dalilin caccanza wata da ƙarami zuwa babba kuma ragewa, fi zatihi, ga zatinsa. Fa ujibu, sai aka karɓa mai, bi bayanin fa'idati, ga bayanin abin da a fa'idar, isharatu ila anna alladhi yanbaghi, ana mai ishara ga abin da ya kamata an yas'ala anhu, shi tambaya kai ne, li'annahu min ahkami zahira, don su aka kuce kuce da bayyana yake ganewa, allati sha'anar rasuli, wa'anda shi a al'amarin manzon Allah tasdi bayanin ya gudanar da bayanin su. Wa amma sabu ikhtilafihi, amma dalilin canzawa wata, wa huwa min qibal al-maghayyibat, aiki da na gaibu, la garda li mukallifin, ba a dora wa mukallafi ba, babu wata buƙata liman arifata, ga sanin abin da a gaibu. Fa'idatun, walla ce ga wata fa'ida. Kullu ma ja'a su'alin, duk mai ta zo, fil qur'ani, a cikin qur'ani, fa ujiba, an karɓa, anhu, ga wannan tambaya, bi qul, aka ce qul bila fa'un, ba ce fa qul ba, fa innahu yadullu ala halin wuqu'i su'al, yana nuna sanda tambaya ta abu kuto gari zaka basuwa. Da an tambaye ka musu suna tambaye kaza, ga ce musu kaza. Wa ma ujiba bil fa'i, amma wanda aka ambata da fa'in, fa fil mustaqbil, ita kuma tana fuskantar nan gaba. In mai tambaya ya zo ma ga za ka ce mai, ai in sa'alta, in su'ulta, in an tambaye ka, fa qul, ka ce mai. Mallati fa'idatu ukhra, ta fa'ida, alfarqu bainal waqti wa bainal mudda, bambanci tsakanin lokaci da mudda, wa zamani, zamani. Annal muddata, ita mudda, wadda tana nuni kai tsaye, imtidadul harakatil falaki, canzawa wani yanayi, min mubda'iha, daga sanda yanayin fara, ila munta, zuwa ƙarshen sa. Wa zamani, amma shi ko zamani, muddatul munqasima, lokaci na wanda yake shi lokaci da kashe-kashe, ila madi, akwai lokacin da ya gabata, wal hal, da wanda ake ciki yanzu, wal mustaqbil, da wanda za ana. Wal waqtu, shi ko lokaci, al waqtu zamanin mafrudin, zamanin da an ka fallanta wani abu, li amrin misal waqti zuhuri, kamar lokacin azhur. To kaga yana da farko da ƙarshen da an ka fallanta shi. Taqaddama, mallan ya ce bayani ya gabata, anna hadhihi al umma, wannan al'umma ta musulunci, ala millati Ibrahima, tana bisa ga addinin Annabi Ibrahima, allazi amara bi, allazi umira bi bina'il baiti, wanda an ka umurta da ginin ɗakin Allah, wa tadhhirihi lid-da'ifina al-akifina wal akifina, da tsarkake ɗakin Allah ga masu itikafi da dawafi, war ruku'i sujud, da masu ruku'i da sujada. Wa min tadhhirihi, shina daga cikin tsarkake ɗakin Allah, izalatu zawa'id al-amaliyya, a gusar da dukkan aikace-aikacen da an haƙara, wal itiqadiyya, da na aqida, allati zadada jahiliya, wadda jahiliya ta sa a cikin addini, fil hajji wal umra, ga hajji ko umra. Minha, daga cikin ƙarin da jahiliya ta yi, annan rajula, mutum cewa idza harama bil hajji, in ya harama da hajji au umra ko umra, lam yahillu bainahu wa bainal sama'i shay'un, bai barin komai shiga tsakanin sama. Wa idza kana min ahli madani, in yana dan garin Madina, naqaba fi zahar baitihi, sai kuma bayan gida na shi huduwa wanda zai shigowa dan ga shiga garkar gida tun tana da kijifa ko rufi, don haka sai dai ya biyo ta bayan gida hi huduwa, zahar baitihi naqaba hi huduwa, ya da kullu bi na shigowa cikin ta.
Au yattakhidhu salaman, ko ya tsani yas'adu da zai takawa shiga gida ne. Wa in kana min ahli al-bawr, in ko yana mutumin ƙauye, da kala wa kharaja, shina shiga yana hita min khalfil khaba, ta bayan hema tai. Wala yadkhulu wala yakhruju min babin, bai shiga ta ko hema, bai hita ta ko hema. Wa idza aradat lahu al-hajatu, in buƙata kama shi, la yadkhulu min babil hajar, bai shiga ta ƙofar ɗaki, min ajali saqafi, tunda tana da kariya ƙofar ɗaki, saqaful babi, wannan bakin kowa suka ce min ɗaki, mahafatan dai yana gudun an yahulu bainahu wa bainas sama'i, ka a samu wani abu ya shiga kashin sama. Fa yaftatuhul jidar, don haka sai ya buɗe katanga ta min wara'ihi, ta bayansa. Summa naqaba fi sani, sai hau saman ruhin ɗakin sa jidar ya shigo gida. Fa ya amiru bi hajati bi umarni da biyan buƙata tai. Qala ta'ala, sai Allah ce laysal birru, duk wanga aiki da ba shine musulunci ba, ba da'a ta ku ba, bin rafi'i laysal birru faqat li ya'in al khabar bima ba'dahu bidukhul al ba'un za'ida alaihi, don shigar da ba'un da an kai za'ida baya cikin musulunci, an sai aka ƙara ba'un bi an ta da ta tubu ta shigowa ɗaki da kuke yi min abu min zuhuriha, ta saman sa, fil ihrami, a halin kuna harama. Kanu yaf'aluna zalika wa yaz'amuna birrun, sun zo suna aikata kuma suna zuraya cewa birran da'a da suka yi. Walakin albirra, abin da an nagarta da abin da Allah ka so a yi, zal birra ma abuci da'a, manittaqa, a yi tsoron Allah. Bawan da bai ji tsoron Allah ba yana shirka, to mi amfanin cewa wai ya ba Allah da'a? Kamar irin 'yan siyasa gana mu, ku yi hankuri, shi te shi yo bokanci, shi yo tsaye tsaye, ya dawo ya gina masallaci mai wai yana ganin Allah ai yawa Allah aiki. To kai amma Allah bai harshen kashi inda Allah kuma ka ga musulmi ba, wallahi sai ka gyara. Fi ihrami wa ghairiha, ga harrama da waninsa. Wattaqullah, ya ku bayan Allah, ku tsarci Allah, la'allakum tuflihun, ku samu rabo, tafuzu, da ku samu ribantuwa. Wa bi hadha rabada alqulub bil haqiqati al imaniyya, da wannan ne aka hada zukata ga haƙiƙanin imani al asaliya na asali fidiya taqwa, shine tsoron Allah. Allah ka babu shiya. Wa rabadaha bi raja'il falahi, kuma aka ɗarma zukata ga ɗammanin samun babban rabo suka tsoron Allah, almudlaq fi dunya wal akhirah, samun babban rabo na kai tsaye duniya da lahira. Wa abdal adatul jahiliya, aka rusa al'ada ta jahiliya alfariga ta banza, min rasidil imani, aka ba su ingantaccen imani wanda ya rusa ta. Allah ka ba mu imani na gari. Malla ce innal ahkama, ya ku bayan Allah, su hukunce hukunce ya duru ma illa, suna tahiya da illa ne. Wa fil millatil Ibrahim tahrimul qital, a cikin addinin Ibrahim an haramta wa musulmi yin yaƙi fil harami, a cikin hurumin Makki na Makka, wa fi shahril haram, da kuma watanni masu alfarma, wa fi halil ihrami bil hajji wal umra, haka an haramta yin yaƙi a lokacin hajji da umra. Wa rubbama yastagillu hadha al hukm, da yawa wannan hukunci kahirrai ka ɗauka son cin nasara ga su samu ta ga abin nan ribantuwa, almushriku da mushrikai da shiya fiha, fa yahajimuna almuslimina, sai su wa musulmi abke, tunda musulmi na da watannin da an ka hana su yaƙi, to ba za mu afka su ba sai waɗannan watannin sun zo, sai mu yi musu daddaka-daka, ba su da rama su rama, tunda an cika su yaƙi ciki. Fa yuqatilunakum, sai su yaƙi musulmi, wa hum fil ghaflati, suna cikin raukana. Don haka Allah ce to zaman cewa an haramta muku in ana lahiya launi, amma kowa yi muku ta'addanci sanda an ka ce kar ku yi yaƙi, kar ku ji tsoron komi, ku te ku rama, doka daga Allah. Musulunci bai dakarci. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce:
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake walwala kangin da ya musa masu imani na hana su taɓa kowa a lokacin watannin wata alfarma ko kuma a cikin Makka ko cikin Ka'aba, mutum ya ɗaɗa mamari ya ke ma haddi da Allah ce ka a yi, to yadda ya yi maka ta'addanci alama. Allah ta'ala ya sa mu gane. Ina daga cikin abin da addakarci mu ƙasar ga ku yi hankuri ɗiyan Hausawa, sai ana kashe namu sai ku ce to mu addini ya hana mu ta'addanci.
Hasili ma gwamnoninmu ka shiga gaba, duk wanda ya ce zai iya ramuwa su ce a kama shi. La qaddar Allah, kada Allah ya bani gwamna. Amma ko ganin gwamna aka kawo ce an ta ƙasar Onace an kashe mutum ɗina 10, wallahi sai an kashe ɗan Onace 100 takwan. Ba yadda za su bar wannan ta'addanci suke wai kuna ɗauka kuna wai kuna haƙuri. Maganin ta'addanci mutum ya gane cewa da gaske kai. Yadda ba su a taɓi nasu, ba su son ku taɓi naku, kuma wasu nasu nan ga. Kana da naka, kana nauna na wajenka, naka na wajena, har ma nau da a wajena, naka da a wajena sun yi naka yawa. Amma waɗanda mutanen da ba san Allah ba, wannan kwanci da aka kullum a zauna lahiya, to kuna ƙoƙarin walakanci wallahi. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ce wa qatilu fi sabilillah, ya ku bayan Allah ku fito ku yaƙi don Allah, li ilami dinihi, don daga addinin Allah, li anna al-hibzul amani, don samun aminci ga al'umma, fil ummatil muslima, ga al'umma musulma, ilalul dinillahi, daga addinin Allah. Shi ko bai samuwa sai da jihadi. Idan ka kwanta ka ce to kai babu ruwanka, to za ka ga koruwa. Alladhina yuqatilunakum, zaka yaqakum min al-kufar, da kafirai, wala ta'tadu, kar ku tsallake iyaka, alaihim akan su, bi ibtida'i bil qitali, da fara ya kasu a waɗannan watanni. Inna Allaha, dahir Allah, la yuhibbul mutadin, Allah baya son mu tsallake iyaka, al mutajawizina, ma tsallakewa, ma hadda lahum, abin da Allah ya dora musu da doka. Wa hadha muhtasim bil qital Quraish, wannan ya keɓanta daga ya kakkure shawa wa'anda ke tunanin kai wa annabi hari a cikin watanni masu alfarma. Allah ya ce to ya ɗauke wannan kangin da ya samu musulunci, suna yi kurama. Allah ya ce:
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند مسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Allah ta'ala ce faqatuluhum, ku yaƙi arna, haisu saqitumuhum, yadda suka hita da kuwa, duk inda kuka same su, yadda suka kai muku hari ta wannan huskar kurama, wajadtumuhu, duk inda kuka sami arna kurama, wa kharajuhum, ku fitar da su, min haisu kharajukum, ta da kuwa, ai almaka suka da ku Makka. Wa qad fa'ala bihim dhalika al-amal fatahi, Allah ya aikata wa musulmi wannan abin shekarar da aka ci Makka. Ga arne na gudu da kai ne ya bar gida ne, yadda musulmi yau ga musulmi sun shigo Makka, in sun niyya kowa ya bar Makka suna iya kora, ga mutane na mafaka. Wal fitnatu, Allah ce shirkar da suke yi, al shirku minhum, shirkar da ku gudana gare su, ashaddu, ya yi muni, min al kisan da haka yi, domin kisan ku an ce haramun ne, ba kafirci ba ne. To duk da wannan an ɗauke yanzu an halatta muku. To kisan ko da kun yi shi ba tare da umarnin Allah ba, bai wuce haramun ba, su ko shirka suka yi. Min alqatl, kashin lahum, gare su, fil haram, ga a cikin hurumi, au haram ihram, ko cikin abin nan aikin haji, allazi tasta'zimunahu, wanda kuke girmama shi. Wala tuqatiluhum, kar ku yaƙe su, inda almasjidil harami, a wajen masallaci mai alfarma a Makka, fil harami, cikin hurumi, hatta yuqatilukum, sai sun yaƙe ku, fihi, a cikin sa. Fa in qatalukum, idan suka kuskura yaƙakku, faqatuluhum, Allah ta ku yaƙe su, fihi, a ciki dai. Wa fi qira'atin bila alfin, wata qira'a ba fil af'ali thalatha, duka waɗannan babu abin nan, qatalukum babu alfin, qatluhum kazalika qatl, kamar wannan kashin da kun kai, wal ikhraj da zuwa, jazaa'ul kafirin, shine sakayyar kafiri. Kafiri bai san Allah ba, in ka gaya mai cewa a zauna lahiya don Allah, to wasan Allah, kai ka san Allah, kai ka wa Allah. Shi ga jiki ne hijiya mai ya ji lalle da gaske aka an rinjaye, to ina saranda. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ya ce:
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kafirai ba faɗa aka so a cikin kullun sahiya ba, musulunci aka so ku dawo. Idan kuka dawo karɓi wannan musulunci, duk laifin da kuka Allah ya gafarta muku, ya muku rahama. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce wa in hau, in suka hau suka hannu, anil kufri, ga kafirci, Wa aslimu, suka miƙa wuya suka bi Allah, fa inna Allah ghafurur lahum, haƙiƙa Allah mai gafara na gare su, rahimun bihi, mai jin na gare su. Allah ya ce:
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala ce: wa qatiluhum, ku yaƙi arna yaƙa ta isa, hatta la yakuna, har ya zama babu wani abin da ake tuce da ake bauta, fitnatun, ba wata shirka, wa yakunu dinu, addini ya kasance, al ibadatu, bauta da kasance, lillahi wahada, ga Allah shi kadai aka wa bauta, an aje kafirci, la ya abidu sawaha, ba a bauta mu wani ne. Fa in hau, idan suka hannu suka bar ana shirki daga shirka, fala ta'tadu alaihim, kar ku wuce wuri akan su ku ce ai bubawa ne. Ka san Bahaushe da Bahillace yana da wannan, da ya gane ka kana baka wata, baka Bahaushe, baka Bahilla, baka Bahillace, to gane kamar addini wai ba kayan gidanku na ba, ko shi ba kayan gidansu na ba. Ba bambanci tsakanin Tibi da Idoma da Bahaushe da Balarabe, sai wanda ya kowa tsoron Allah. Don haka kakkai bugun gaba kayan ku na, ai ba bagana bubawa na, ba bubawa kamar mara addini. Da ka musulunta ka zan ɗaya da kowa. Dalla ala hadha, abin da ke nuna kan nan, fala udwana, Allah ce babu tsallaka dokar da Allah da ta ita da bil qatl, ko ce ne kashe aw gairi ko sa, illa ala zalimin, sai ga azalimai. Wa man tahaku, wanda ya hanu, falaysa bil zalimi, ba azalimi na ba, bai taba ku ba, ya bar addini ya shigo cikin ku, kuma kun tsalle kun ce bai bubawa. To biyu ka san musulunci ga shigo cikin sa, kamar kuna hana wani shiga ta, tunda ko shigowa yayi ba a gwada mai ayyana da shi ba. Ka san akwai wata can da chapter jahiliya ta ɗan ɗariƙu, sai in kana wata ƙabila ce wai ƙabilar kaza ai ko sun musulunta ba sai sun shiga wuta. Sai ƙabilar ce to ko musulunta me wani musulunta, tunda ko mun shiga wuta za mu shiga. To haka kamar an ai musu kangi gami ga musuluncin, kuma wani cuta ɗaya ta ƴan damfaran malaman wannan lokacin, sarakunan su, dan ga a musulunta. Allah ka sa mu gane. Fala udwana alaihi, babu tsallaka doka ga wanda ya bi Allah. Allah ta'ala ya sa mu gane. Akwai lokaci ko ga sallah biyar? To akwai ɗan bayanin da muke so a ɗan do Allah ɗan saurara. A shekaran jiya ko jiya, hukumar SS ta kirayi shugabannin ɓangarori na addini. Mun halarta wurin nan, an zauna. Daga cikin abin suka ba saƙo ga al'umma su sa ido ga abin da ka faruwa ga shiyoyinsu. An samu rahoto cewa za a watsu Sakkwato sama da mutum 100 su zo su tadda hankali, su yi ƙoƙarin su rikita Sakkwato kamar da aka Borno, a tadda bamabamai da hana salloli da makarantun ne da waɗannan wuraren da dai aka tsammanin tashin hankali. Sun samu abin nan na asiri, aka ce mishi rahoto na sirri, kuma sun kirayi mutane sun gaya musu. Don haka kuma haushe ka cewa hankali da kaya ya haifar cikiya. Ya kamata kowane mu ya zan wakilin kai ne da al'umma ta yi ga yankinsa. A masallatai mu na musu salawati, musamman irin waɗanga da abakin hanya, kowa na shigowa. Da kun ga mutum da jikar da bai kuma ka ce wallan a je jikar ka gehe, sai ya ci buɗe jikar ka magami a cikinta. In ba a buga samu wallan babu a ruwa, ai musashi na Allah na, na Allah na. Amma tun da laba aka ga na Allah a cikin na Allah, don haka babu laifi ka tsaya kai wakan ka kariya da sai ta faru a ce inda mu sani. A yanzu tun da Allah ya sa mun sani, to a yaɗa kuma ga magana don munafikan Allah masu ɗauko wannan hali da ake ciki su sani, su san an san su. Kuma Allah ya mana kariya ga waɗanda sharukan da aka biye mu da shiya, waɗanda duk da hannu ga wannan cuta na a kawo mun tashin hankali a Sakkwato, Allah ya rusa su, Allah ya bai su musu abin su. Waɗanda an ka turo kuma su yi wannan aiki, Allah ya mana maganin su. Don haka kowa ya zama wakilin al'umma ta yi, ya sa ido ga abubuwan da ka faruwa. Ko ga shiya ka ga wani na yawo, kakkace ko mace ta tana yawo ta kai gaba ta kai yamma, shin lahiya mi ko nan ga in hita ƙwarai yayi a tuhummai, in hita mugu yayi a tuhummai, babu wanda ya tsarkaka sai wanda ya bayyana. Kana gane da katon rawani a wanzan ka ce mai wallahi na Allah na, wallahi an sha shiga rawani a cuci bayan Allah. Kana gane da coat ɗita ka ce mai aiwon ga dan boko na, wallahi da coat ana shigowa a cuci mutane.
Ga ne mahaukaci da cikin sheku ka ce mun ba ka ce sabon hakata ba Allah, wallahi ba sabon hakata, sabon ɗan iska na. Ko wace hanya suna aibi. Kawai gama tana yawo cikin sheku da tana da hijabi fi sabilillahi, in fi sabilillahi ta ke tsohuwa mi a cikin ƙoshin nan a je gehe, sai ke muna bayanin kamshin nan takwan musan fi sabilillahi ka faɗa. Babu tsoho, babu ƙarami, babu wata siffar da zaka kacewa ita ce takamaima macuci ko ce siffa yana bi don a yarda da shi cuta. Allah ya kare mu, Allah shi muna mafita. Abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala ka mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta muna, Allah ka yaye mana kurakuran mu baki ɗaya, bukatun mu ƙara da manya Allah shi biya mana, haɗu mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Mai ɗaukar wannan nauyin karatu Ubangiji ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya mana bukatu ɗaya da aljanna da kowa da kowa mu. Allah ka sa wannan haɗuwa ta mu sai ta shiga gidan aminci da aljanna. Allah ka yaye mana kurakuran mu, ka gafarta mu uwayen mu, ƴaƴan da ka ba mu Allah ka shirya mana su akan sunna annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa'anna shi ɗan hisga Allah ka turo da suwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.